Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Sharihu Usman Inkiya 99% zan karanto muku shi a nan tashar Hausa Novel TV. To in ba a manta ba, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Yanzun nan kuwa, amma kafin nan dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Littafin Tutar Musulunci kashi na huɗu. Marubucin ya ce, gudun da yake yi ba na wasa ba, saboda kai da ka ga wannan gudu za ka san cewa lallai akwai gagarumin matsala babba wacce ta sa wannan mahayi yake wannan gudu ba tare da tunanin komai ba. Tun da ya hango ganuwar birnin, hankalinsa ya ƙara tashi, gashin da ke jikin shi duk ya bi tashi, ji yake ina ma ya buɗe idanunsa ya gan shi cikin wannan birni. Haka ya ci gaba da gudu har zuwa lokacin da ya iso bakin ƙofar birnin. Tun daga ƙofar ya fara cin karo da gawarwakin dakarun da aka kashe, hankalinsa ya tashi da ganin yadda ake wannan kisa ta wulaƙanci. Ya ci gaba da tafiya cikin birnin yana sassarfa, yana ƙarasowa wani waje hankalinsa ya ƙara tashi. Dokinsa ya yi haniniya, ya yi ƙaraji, ya tashi ƙafafuwan shi sama yana kuka, shi ma cikin takaici ya kwarara ya kurma uban ihu. Kana ya faɗo ƙasa daga kan dokin nashi ya fashe da kuka. Cikin kuka yake faɗin, wani azzalumi ne ya yi wannan ɗanyen aikin? Waye wannan? Waye? Ya faɗa yana mai fashewa da kuka. Ba komai ya gani ba illa jama'a waɗanda adadinsu zai kai 300 ɗoriya, duk an rataye su an yi musu yankan rago suna lilo a sama. Cikin fusata ya zare takobi duk ya sare igiyoyin da aka rataye su, sannan ya hau dokin shi ya yi cikin gari da gudu, saboda yana tunanin babu wani mai rai a wannan birni. Hakan ya sa ya ce bari ya shiga ya ga yadda cikin birnin baki ɗaya yake. Zaburar dokin da ya da ƙarfin tsiya ya yi cikin garin yana mai tsara gudu. Yana cikin wannan gudun ne ya yi karo da dandazon al'umma sun yi kwari a waje ɗaya suna hawaye. Yana ganin wannan taron jama'a ya fara ƙoƙarin tsayar da dokin, saboda gudun da yake yi ba na wasa ba ne. Da dukkan ƙarfinsa ya takure dokin, shi kuwa dokin ya ji zafin riƙon ya ƙwalla ƙara. Ƙura ta turnuƙe wajen baki ɗaya, babu abin da ake gani sai ƙurar da ta cika ilahirin wajen baki ɗaya. Bayan ƙurar ta lafa, komai ya dawo daidai, ya sauko daga kan dokin nashi ya tunkari inda jama'an nan suke. Su kuwa waɗannan dandazon jama'a suna ganin wannan mahayi hankalinsu ya ƙara tashi. Daga cikinsu wani ya buɗe baki ya ce, wannan kuma wani bala'in ne ƙara tunkaro mu? Yana ƙarasowa kusa da su, jama'ar wajen baki ɗayansu suka haɗa baki suka ce, Jalaluddin. Shi kuwa sai suka saka shi cikin waswasi, ya fara tambayar kanshi, dama jama'ar wannan birni sun san ni ne ko yaya? Yana ƙarasawa gare su, wani dattijo ya taso ya tarbe shi cikin sakin fuska ya ce, lale marhaban da zuwan jarumi uban jarumai, sadauki uban duk wani sadauki, barka da zuwa jarumi Jalaluddin, ɗa ga sarkin yaƙi Urwatu na birnin Romaniya. Jalaluddin na jin wannan kirari da wannan dattijo ya yi masa, sai ya ƙarasa gare shi cikin aminci da sakin fuska, suka rungume juna. Bayan wani lokaci sai dattijon ya dube shi ya ce, sunana Boka Saɗaradu, ni ne bokan wannan birni namu mai daraja. Saboda haka yanzu za ka biyo mu zuwa cikin gari, saboda za mu yi bikin binne gawar sarkinmu wanda yana daga cikin waɗanda aka hallaka a wannan yaƙi da aka gabza a wannan birni namu na Andora. Baki ɗaya jama'ar birnin suka yi shiga iri ɗaya cikin fararen kaya, makaɗa da mawaƙa suna kiɗa da rawa, yayin da dandazon jama'a suka raka gawar sarkin nasu zuwa maƙabarta. Kafirci hauka, kai da aka yi wa mutuwa ina kai ina wani samun damar da za ka yi kiɗa da waƙa?
Bayan gama bikin binne wannan gawa, sai jama'ar birnin baki ɗaya, mazansu da matansu, suka taru a fada. Ilahirin jama'ar baki ɗaya, kowa ka duba za ka san cewa lalle yana cikin damuwa da wannan rashi da suka yi na jigajigansu, sarkinsu kuma ubansu. Cikin kuka Waziri ya fara magana da babban murya ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Andora, birni ne mai daraja, ina taya kowa da kowa alhinin rashin da muka yi na sarkinmu. Lallai mun yi rashi babba, saboda haka daga yau har zuwa wayewar gari babu wani mutum da zai fito daga gidansa. Lallai za mu kasance zaune cikin gidajenmu don nuna baƙin ciki da alhini na wannan mutuwa, saboda haka kowa ya zauna a gidansa har zuwa wayewar gari, zuwa wannan lokaci kowa ya dawo fada." A can birnin Turkan kuwa, dakarun Sarki Taryan suka warɓar da gawar 'yar Waziri a cikin tsakar gidan, suka juya suka yi ficewarsu. Waziri da mahaifiyarta suka yo kan 'yarsu suna kuka cikin tsananin baƙin ciki, duk su biyun suka rungume ta suna masu ƙara fashewa da sabon kuka. Mutuwa mai yankan ƙauna, mahaifiyar wannan yarinya ta dafe kai tana ihu da kururuwar rasa 'yarta ƙwaya ɗaya tilo da Allah ya bata, amma yau mutuwa ta zo ta raba su da ita. Lallai soyayyar uwa ta daban ce ga ɗanta, saboda yadda mahaifiyar ta zama tamkar wata mahaukaciya tsabar hargitsewa da ta yi gami da wannan mutuwa na 'yar tata. Waziri da jama'ar gari da wayo da dabara suka karɓi gawar da gare ta, suka je suka binne ta, sannan suka dawo gida. Yadda suka batta haka suka dawo suka same ta a waje guda. Waziri ya ƙarasa gare ta, ya sa hannu ya share mata hawayen da ke fuskar ta, ya ce, "Ya ke matata, ina mai baki haƙuri dangane da rashin 'yarmu ɗaya tilo da muka yi. Ina so ki manta, ki ci gaba da rayuwarki kamar babu abin da ya taɓa faruwa da mu." Cikin ɓacin rai da fusata ta ce, "Ta yaya? Ta yaya?" Ta ƙara maimaitawa cikin hawaye, ta ƙara da cewa, "Ba zan taɓa mantawa da mutuwar 'yata ɗaya tilo ba, saboda haka ya zama dole mu yi shiri mu bar wannan birni a yau kuma a yanzu." Tana gama faɗin haka ta juya za ta koma cikin turakarta, ya sa hannu ya jawo ta gare shi ya rungume sosai a jikin shi. Haka suka ɗauki lokaci suna rungume da juna, sannan ya janye jikin shi ya ce, "Ba za mu bar wannan birni namu ba, za mu ci gaba da biyayya ga Sarki Taryan kamar babu abin da ya faru, har zuwa lokacin da zan kashe Sarki Taryan da hannuna, ni da hannuna zan kashe shi, sannan in huce. Sannan zan fara hucewa da baƙin cikin rashin 'yata da na yi. Zan kashe shi," ya ƙara faɗa, sannan ya taƙarƙare kwarara uban ihu, duk su biyun suka rungume juna suka fashe da sabon kuka. Fadar Sarki Anwar na birnin Romaniya kuwa ta yi cikar ƙwari da mutane, maza da mata, yara da manya. Kowa ya halarci wannan fada ne saboda jin jarumin da za a fitar wanda zai wakilci birnin a gasar da za a gabatar a birnin. Sarki Anwar ya miƙe tsaye gaisuwa ga al'umma, sannan ya fara magana. Kamar yadda kuka sani, idan wani abu ya faru a wannan birni namu, mukan tara al'umma saboda mu ji yadda za mu magance al'amarin. Bayan mun yanke shawarar fara gina sababbin gine-gine a wannan birni saboda tarbar baƙi, lallai ana ci gaba da gudanar da wannan aiki. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, Jarumi Jalaluddin ya shaida mana cewa ba zai samu damar halartar wannan gasa a bana ba saboda tafiyar da ya shirya yi. Saboda haka ne muka gayyaci kowa zuwa wannan fada don mu fitar da jarumin da zai wakilci wannan birni a gasar da za ta gudana a wannan birni. Yanzu haka saura wata ɗaya tal da mako ɗaya a fara wannan gasa, saboda haka na ga ya dace mu fitar da jarumin mu tun wuri saboda ya fara bawa kanshi horon yaƙi kafin zuwan wannan gasa. Jama'ar gari na jin abin da Sarki Anwar ya faɗa, sai fadar nan ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai wani matashi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya mai martaba, ni ina ganin babu wanda ya dace ya wakilci wannan birni face Jarumi Ammar ko kuma Gimbiya Kaisim. Lallai su kaɗai ne jaruman da za su iya wakiltar wannan birni namu, sannan mu kai ga samun nasara a wannan gasa." Sarki na jin haka ya ce, "Maganarka haka take, saboda haka yanzu za mu ji ta bakin jama'ar da ke wannan fada." Fadar ta hargitse da hayaniya, wasu su ce a ba wa Jarumi Ammar, yayin da wasu kuwa su ce a bai wa Gimbiya Kaisim. Sarki Anwar ya ɗaga hannu, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru, sannan ya ce, "Za mu jira mu ji abin da waziri da sarkin yaƙi za su ce, sannan mu fitar da wanda zai wakilci wannan birni."
Washegari jama'ar birnin Andora baki ɗayansu suka ƙara haɗuwa a fada. Waziri ya fito ya yi gaisuwa ga al'umma ya fara magana. Ina ƙara taya jama'ar birnin Andora alhini na rashin sarkinmu da muka yi da kuma sauran al'ummar gari waɗanda muka binne su baki ɗaya. Saboda haka yanzu za mu tabbatar da Yarima Adnan a matsayin sarkin birnin Andora. Saboda haka yanzu za mu ɗora shi a kan karagar mulki kamar yadda dokar wannan birni ta tanada. Yarima Adnan na jin abin da waziri ya faɗa ya ce ina. Ya ce ina ba wa kowa haƙuri, amma a wannan lokaci ba zan iya amincewa da karɓar jagorancin wannan birni a yanzu ba, har sai bayan dawowar Gimbiya Juwaira cikin birni, sannan ne zan iya karɓar jagorancin wannan birni. Boka Saɗaraɗu na jin abin da Yarima Adnan ya faɗa ya ce lallai ina tare da kai Yarima Adnan, kuma za mu baka gudunmawa kamar yadda kuka sani. Tun baya kowa a wannan birni ya san da cewa wannan birni ya haɗe yana jiran zuwan Jarumi Jalaluddin wannan birni namu, saboda tuni mun san da cewa Jarumi Jalaluddin shi ne wanda zai taimaki wannan birni ga mugaye irin su Yarima Ukasha. Saboda haka lallai Jalaluddin zai bi bayan tawagar Yarima Ukasha don ya dawo mana da Gimbiya Juwaira wannan birni. Jarumi Jalaluddin yana tsaye yana jin duk abin da ake yi a fadar cikin tsananin mamaki ya ce, ta ya zan iya zuwa na dawo da Gimbiya Juwaira bayan ban san ta ba kuma ban san waɗanda suka kama ta ba, kana kuma ni ba wannan ba ne ya kawo ni wannan birni. Jama'ar fadar baki ɗayansu suka haɗa baki suna faɗin, ka taimaki jama'ar wannan birni Jalaluddin. Jalaluddin duk sai tausayinsu ya kama shi. A zuciyarsa yana cewa, idan dai na taimaki wannan birni na tafi wannan aiki, to tabbas ni kuma zan rasa damar shiga birnin Hindu. Yana wannan tunani Boka Sadaradu ya kama kafaɗun shi ya ja shi gefe. Suka fice daga fadar, ba tsaya a ko'ina ba sai gidan Boka Sadaradu. Suna shiga ya ja shi zuwa baragar dawakai ya kamo wani farin doki ya ce, wannan dokin shekara 32 kenan ana ba shi horon gudu da jure wahala, kuma duk an yi hakan ne kawai saboda kai don ka zo ka taimaki wannan birni. Jalaluddin na jin haka ya ce, wai waye wanda za ku tura ni wajen shi, kuma shi daga wane birni ya fito? Boka Sadaradu ya ce, ba kowa ba ne illa Yarima Ukasha, ɗa ga Sarki Sajasu na birnin Ruwanda. Sarki Sajasu ya fi kowane sarki tarin dukiya da ƙarfin dantse, haka kuma duk duniya a yanzu babu wani sarki ko boka da ya kai wannan sarki ƙarfin sihirin tsafi a yanzu. Ya ƙara da cewa, labari ne mai tsayi, amma bayan ka dawo zan baka labarin abin da ya faru. Tsawon lokaci ya dunƙule hannunsa ya ce, ka taimake mu ya kai wannan jarumi. Jalaluddin na ganin haka ya ce, kwantar da hankalinka, zan yi iya ƙoƙarina don ganin na taimake ku jama'ar wannan birni. Da sauri ya faɗa ɗakin da aka sauke shi ya shiri cikin kayan yaƙi. Yana fitowa ya kwance dokin ya yi tsalle ya hau bayan shi kamar jira take yi ya yi wani tsalle ya zabura da gudun tsiya ya yi hanyar ficewa daga birnin. Kai idan ka ga yadda wannan doki yake gudu sai ka rantse ba dabba ba ce ba, aljani ne. Shi kanshi Jalaluddin kawai zaman shi yake gyarawa a kan dokin, amma dokin shi yake sarrafa kanshi. Cikin sa'a guda ya shafe tafiyar da sai an kwana an yini ana yin ta. Tun daga nesa tawagar Yarima Ukasha suka hango tsananin gudun da Jalaluddin yake yi, sai abin ya ba su mamaki. Kawai suka tsaya suna kallon shi. Yana ƙarasowa gare su ya tarwatsa dakarun Yarima Ukasha da ƙarfin tsiya cikin ɓacin rai. Yarima Ukasha ya daka mishi tsawa ya ce, Jalaluddin daga sarkin ɗa ga sarkin yaƙi Urwatu na birnin Romaniya, birnin da zai karɓi baƙuncin gasar zakarun nahiyoyi. Ya ƙara da cewa, dama na san da zuwanka, sai dai kai kuskuren gaske da ka amincewa jama'ar birnin Andora cewa za ka dawo musu da Gimbiya Juwaira. Na rantse da darajar mahaifina, idan duk jaruman duniya za su taru a nan, ba su isa su hana ni tafiya da Gimbiya Juwaira ba. Saboda haka yanzu zan tura rayuwarka zuwa kiyama. Ya daka wa dakarun shi tsawa ya ce, ku kawo min kan shi gabana. Ai kafin ya gama rufe bakin shi, dakaru sama da 1000 sun yi kan Jalaluddin. Shi kuwa yana ganin haka ya zare wasu ƙananan wuƙaƙe guda biyu ya ce, Gimbiya Juwaira ta dawo bayan shi. Cikin ɓacin rai ta dawo bayan shi ta tsaya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Tutar Musulunci.
Ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larabci Adam, wanda ni Shirin Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.